Ni da Abokin Mahaifina, littafi
46. Yinin ranar ɗungurungum a tsakiyar Momi da Dadi na yi shi, sai bayan azuhur ne na je gidan Anty Uwani, daga gidan Anty Uwani na lelleƙa gidajen ƙawayena da na abokan Momi muka gaggaisa. Bayan la'asar na koma gida inda muka sake dasa wata hirar da su Dad har wajen ƙarfe 5:30 sannan Abbu ya dawo ɗauka na. Gaba ɗaya ji na yi yinin ranar ya yi min saurin ƙarewa. Nan na yi narai-narai da idanu kamar zan saki kuka. Momi ta ja hannuna muka shiga ɗaki muka bar su Abbu da Dadi suka hira. Momi ta saka ni a gaba tana bani shawarwari da tambaya na game da rayuwar aurena. Dadi ya leƙo ya ce in tashi mu tafi. Momi ta ciro ingantattun turaruka da magunguna ta bani cikin leda ta ce sauran bayanai za ta kira ni. Haka muka yi sallama da su Dadi kamar kar mu rabu da su. Muka shiga mota suka ɗaga mana hannu muka tafi, sai gab da isha'i muka ƙarasa gida. Washe gari yau that's good. Oya juya shi a hankali mu karya kwanar can. A nutse hankalina gaba ɗaya a kan shi nake bi introduction da yake bani, wai mota ce yake koya min, duk da cewa dai dama ko a gida Dadi ya fara koya min motar, dama ban dai maida hankali ba ne wajen koyar. Kawai a haka yana bani introduction har na maida gida. Bayan mai gadi ya buɗe mana gate mun shiga, na yi parking tare da kashe motar, na juya ina kallon Abbu da yake kallo na yana grinding ear to ear thumb up ya min. Nayi giggling, ya kamo hannuna yayi kissing bayan hannun ya ce, "You are really alamomin gobe da kanki zaki je ki dawo." Murmushi na yi na shafa bayan hannun shi da ke riƙe da hannuna tsam nace, "Ai dama fa kai ne ka ƙi yarda, amma tuni na ƙware, and yes, I am very fast learner, always smart." Ya wani yamutsa fuska tare da scrunching hanci. "Anya akwai abin da na koya miki amma har yau kin kasa ƙwarewa?" Baki na ɗaga zan yi musu kafin in tuna abin da yake nufi. Da sauri na buɗe murfin motar na fita a kunyace. Bayana ya biyo yana "Tsaya mana baby," amma ban tsaya ba sai a cikin ɗaki ya shigo yana ‘yar dariya ƙasa-ƙasa. Baki na turo ina kallon shi, ya tsaya a gefe na tare da kamo fuska na ya riƙe. "Fushi kike yi ko? Ai gaskiya na faɗa, ko ƙarya na yi?" Na ciza leɓe na na ƙasa. "Haka kace ko? Ni kuwa sai na baka mamaki." Gira ya ɗaga sama alamun yana challenging ɗina. "Oh really? Bring it on then." Murmushin mugunta na saki tare da matsawa gaban shi ina kallon fuskar shi. Ga kunya ina ji amma I don't want to lose, don haka na jefa kunyar a cikin kwandon shara na rufo ya so daga baya ya ɗauko ta sai in wanke. Bayan kamar awa ɗaya ya fito daga bayi ina goge jiƙaƙƙen gashin da towel, yana zaune a gefen gadona yana kallo na cikin murmushi. Na ja kujera na zauna tare da jona ina kafe gashi na kaina. Yayi gyaran murya, na juyo na kalle shi tare da yin murmushi cike da kunya. "Na faɗa maka ai." Yayi ‘yar dariya. "Yes baby." Shi fa ɗayan. Idanu na zaro sosai ya ɗaga min gira yana ‘yar dariya. Wani ɗan tuntu mai kama da soso na ɗauka na jefa mishi, ya cafe tare da komowa kan gadon. Rigingine ya kwanta. Na girgiza kai tare da ci gaba da goge gashina. Cikin kwana 2 kuwa na ƙware sosai, yau da kaina na kai kaina gidan su Anty Mubina. Yake ranar girki yake komawa hannunta, bata nan ma lokacin da muka je. Sai yaran. Bayan mun gaisa da Harira na ɗauki yaran muka je gidan Anty Rahina da ta sha zazzaɓi kwana 2, muka duba ta. Daga can muka wuce gidan Ni'ima da ke ta laulayi, muka ƙarasa gidan Anty Amina. A taƙaice sai da yamma na maida su gida, har lokacin kuma Anty Mubina bata dawo ba. Na musu sallama na wuce gidana inda na tarar da Zainab tana jira na. Bayan sati ɗaya muka koma makaranta, da kaina nake tuƙi kaina zuwa lecture. Wata rana Kuma Abbu ne yake kai ni. Yanzu 'yan class ɗinmu duk sun san wanda ya aure ni. Na share kwanaki kafin su daina tsokana ta, shaƙiyanci da taya ni murnar aure. A haka dai muka ci gaba da karatun mu. Abbu zai yi wata tafiya zuwa birnin Ikko taron ƙarawa juna sani. Daga wannan taron ne muke fatan za a bashi matsayin Professor idan ya dawo. Da yake kwana na ne ranar, ni na taya shi haɗa kayan shi waɗanda zai buƙata. Tafiyar kwanaki 6 ce zai yi. Ni na raka shi har airport, sai da na ga tashin jirgin su sannan na koma gida cike da kewar Abbu na. Har yau na kasa sabawa da rashin shi a kusa da ni. Kasancewar muna waya da shi, chatting, sometimes ma har video call, shi yasa ban ga tsayin kwanakin da yayi ba. Kwanaki 6 na cika kuwa ya dawo, zai ƙarasa kwana ɗaya a gidana kafin ya koma gidan Anty Mubina. Na tare shi da murnata da tarin delicious abinci da na haɗa mishi kafin muka dire a gado, inda muka nuna wa juna tsananin kewar juna da muka yi. A washegari ya koma gidan Anty Mubina. Muna gama lectures da misalin ƙarfe 5 da na rana Alhamis, na fito daga class ɗin a ɗan gajiye. Na nufi parking lot inda na yi parking BMW ɗita. Na buɗe murfin motar kenan zan shiga na ji an kira sunana, "Malama Nafisa." Na juyo ina kallon matashin saurayin da ya kira sunana. Cikin mamaki da alamun tambaya na ce, "Na'am, lafiya?" Wata envelope brown ya miƙo min. "Saƙo ne." Na kalle shi, "Saƙo daga wa?" Ya girgiza kai, "I was just asking to pass it to you." Na jijjiga kai. Hannu na sa na amsa envelope ɗin tare da mishi godiya. "Okay, thanks." Yayi nodding kan shi kawai ya juya ya tafi. Na bi shi da kallo kafin na gyaɗa kaina kawai. Na buɗe motar na shiga tare da mata key. Bayan na jefa envelope ɗin a bayan motar ina ƙoƙarin yin kwana, na juyo na ɗan kalli gefe na na dama kaɗan kafin in wuce. Ko da na isa gida, wanka na yi tare da ɗora abinci na ci. Abbu yana gidan Anty Mubina. Zainab kuma ta je gida. Da yake yanzu na saba da zama ni kaɗai da dare, Abbu ya leƙo ya min sai da safe kafin ya tafi. Da yake sai washegari ne zai dawo gidana, yana tafiya na kashe wutar gidan na je na kwanta. Haka kawai envelope ɗin da aka bani ta faɗo min a rai. Na tsinci gabana na faɗuwa sosai. A raina na raya sai washegari zan duba. Washegari Abbu ya dawo, da yake sai ƙarfe 10 ke da class. Bayan mun karya ne ya wuce da ni makaranta da aka bashi. Na biyo adaidaita ya taho da ni gida, dan shi Abbu ya wuce masallaci.
Muna gama lecture zan wuce ta gaban motar, idanuna ya sauka a bayan motar, na hangi envelope ɗin nan. Motar na buɗe, na ɗauki envelope ɗin na shiga cikin gida. Abincin rana na ɗaura, bayan na gama na yi wanka na kimtsa jikina. Na zauna jiran Abbu. Out of frustration na jira, na janyo envelope ɗin nan na buɗe, hotuna suka faɗo lokacin da na buɗe ta. Na ɗauki photo ɗaya na buɗe. Abbu ne sanye da kayan da na gane su, riga shirt brown mai baƙaƙen lines da wando trouser. Baki suka daga cikin kayan da na haɗa mishi lokacin da zai tafi Lagos. Yana zaune a wani waje kamar na shaƙatawa, suna magana da wata mata, mace ce amma ta juya bayanta, don haka babu fuska. Na ɗan yamutsa fuska tare da buɗe wani photon. Su ɗin ne dai a waje guda amma a tsaye, da alamu za su tafi. Na buɗe wani, ido na zaro ganin matar nan a jikin Abbuna ya ɗora hannun shi akan kafaɗarta. Cikin rawar hannu na buɗe wani hoton, da sauri na rantse idona, ina jin ana min wani lugude a ƙirjina. Abbu shi da wata kwance akan gado, babu riga a jikinta, a jikinsu. Abbu shi da wata kwance akan gado, wata watsatstsiyar tana shafa shi da filthy hannuwanta. Abbuna, Abbuna, Abbu dai mijina shi da wata akan gado, gado dai a kwance. Wata banzar bazara ta ɗora pretty mouth ɗinta akan precious lips ɗin Abbuna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ƙwala ihu tare da yin watsi da hotunan suka zube a tsakiyar ɗakin. Kowanne yayi wa tashi nashi wurin. Wasu zafafan hawaye suka shiga zubo min akan kumatuna. Does that mean Abbu has been lying to me? Haba, biri yayi kama da mutum. Sau Nakan tambayi kaina taya Abbu, mutum mai matsananciyar sha'awa, yake iya riƙe kanshi daga matan banza bayan baya samun yadda yake so daga wajen matar shi? Na yarda da shi, nayi amanna da shi, nayi zaton cewa idanun shi suka ga halaliyar sa ne, ashe can can can. To fa. Lokacin da aka kira sallar la'asar, lokacin ne hankali na ya dawo cikin jikina. Na tashi da ƙyar ina bin bango, ina jin jiri, na shiga toilet nayi alwala, na fito nayi sallah akan abin sallah. Na cigaba da zama na ƙurawa hotunan da ke watse a tsakiyar ɗakin idanu. Gaba ɗaya ƙwaƙwalwata ta kasa neman min mafita akan abin da ya kamata in yi. Nayi tunanin in jira Abun ya dawo in kwashi hotunan in watsa mishi a fuska. Wata zuciya tace share shi zan yi har sai ya gaya min gaskiyar abin da ya faru. Wata tace kawai in tashi in bar mishi gidan shi, bai kamata in cigaba da zama da maha'inci da tunanika barkatai. Har ta kai bana fahimtar abin zuciya na suke ƙullawa cikin warware suke cika suke warwara. Cikin wannan halin na ji jiyo ƙarar mota, alamun dawowar Abbu daga masallaci. Na tashi da ƙyar naje bakin ƙofa na tsaya ina hangen shi yana fitowa daga cikin motar, hannun shi ɗauke da leda. Agogo na duba, awowi 3 da suka wuce, ya kamata ace ya dawo gidan. Ina ya tsaya? Na samu zuciyata da saƙe tunani marasa daɗi. Ina kallon shi ya taho da waya maƙale a kunnen shi at the last step da zai haɗa shi da ƙofar falon. Wani tunani ya darsu a cikin raina, Abu na ne fa, Abu na dai, da gentle and good man da na sani, ba wani ba, mutumin da na zauna a gidan shi na tsayin watanni 6 ba tare da ya taɓa riƙe yatsan hannuna ba. Idan ba mistake ba, da ace ɗan iska ne kamar yadda nayi zato, anya zai iya ƙyale ni kuwa? Bayan da ace ya so ya lalata ni da tuni yayi hakan. Mutumin da ko bayan auren mu sai da ya jira izini da na da komi kafin ya kusance ni. Da na ƙara tunowa wasu abubuwan, sai na samu kaina da sake kallon fotunan, idanuna na hango ƙaton question akan kowanne su. Zuciyata na tambaya na, anya kuwa babu lauje a cikin naɗi? Da sauri na koma na hau tattara fotunan, na janyo durawa na ta gefe gado na watsa su cikin tare da faɗawa toilet da sauri. Na dole in zauna in sake tunani kafin in yanke hukuncin abin da ya dace in yi. Ina rufe ƙofar bayin na ji shigowar Abbu ɗakin. Ganin bani ɗakin yasa ya fita daga ɗakin tare da maida min ƙofar ɗakin ya rufe. Na ƙurawa kaina idanu a jikin mirror ina kallon reflection ɗina. Kwalliyar ce da nayi haɗe da ruwa da hawaye ta maida ni kamar zombie. Ruwa da sabulu na sa na wanke fuska na, na ƙara yin wata kwalliyar kafin in fita. Akan kujera na gan shi a zaune, yana gani na ya saki murmushi mai taushi, yayin da na ji gabana na faɗi sosai. Anya zan iya daurewa kuwa? Dan a daidai lokacin zuciyata tana kitsa min in ci kwalar shi ne kawai. Na ɗaura na ƙaƙalo murmushi wanda na san ko fatar bakina bai gama haɗewa ba ma. A sanyaye na ƙarasa kusa da shi, na ɗan duƙa tare da cewa, "Abbu, sannu da zuwa." Ya amsa yana murmushi, "Kin ga na daɗe ko?" Na gyaɗa mishi kai kawai. Ya ce, "Wai gidan Rahina na biya, shi ta haɗo ni da kaya, kaya ma tace in kawo miki." Ya miƙo min ledar ɗaya da ya shigo da ita. Na amsa tare da dubawa, turaren wuta ne sai wani kamar na tsuguno. Idan ban manta ba na ga irin shi cikin kayayyakin da aka haɗo min daga gida. Na maida ledar na rufe tare da kallon shi nace, "Abinci?" Ya lumshe idanu tare da gyaɗa kai. "Please, my hungry very." Da ace zuciya na cikin kwanciyar hankali take, da babu abin da zai hana ni kamo fuskar shi in bashi sumba a baki. A yanzu kam koda tunani ya faɗo cikin raina, I found it disgusting sosai. Sai kawai nayi wajen dinner table, ban ko yi magana ba, yayin da na ji lokacin da ya tashi ya biyo bayana. Abincin na hau zuba mishi, gaba ɗaya cikina a cushe yake, na san sam babu abin da zai shiga cikina a lokacin, don haka na zuba mishi iya wanda zai iya ci kawai. Ina gamawa na tura mishi su gaban shi, na juya da niyyar tafiya. Yayi saurin sa hannu ya riƙo hannuna, ji nayi kamar garwashi ya taɓa ni. Kallo na yayi sosai. "Ina zaki je haka? Ba zaki ci abincin ba ne?" Na girgiza kai tare da kallon shi. "Na ci tun ɗazu da na ga baka dawo ba.
Ya ƙara kallo na kamar wanda bai yarda da abin da nace ba kafin na ga yayi murmushi tare da jan kujerar gefen shi tayi baya ya zaunar da ni. "Okay, zauna ki taya ni hira. Kin san cewa dai bana jin daɗin cin abinci idan ba kya gefe na ko?" Haka na zauna tare da ƙurawa kusan kafet ɗin idanu ina ta saƙa da warwara. Ban san lokacin da ya gama cin abincin ba ya juyo da ni fuskantar shi. "Baby, me ke damun ki ne?" Ya faɗa cikin nuna damuwa da halin da rashin walwalar a gare shi. Ni ma na san cewa yaudarar kaina kawai nake yi idan har nace wai zan iya pretending in yi behaving kamar yadda na saba. Na girgiza kaina kawai. Abbu, kawai babu komai Abbu, bana jin daɗin jikina ne kawai. Da sauri ya ɗora hannun shi akan goshina ya ji babu zafi, ya dawo da shi wuyana, nan ma komai normal. Yace, "Amma jikinki lafiya lau, are you sure? Ba sai mun je asibiti ba?" Tayi saurin gyaɗa kai. "Okay," ya ce, "idan kin ji da wani abu, don't hesitate fa, ki sanar da ni." Na gyaɗa mishi kai. Yayi murmushi tare da cewa, "Good girl." Fuska na ya matso daidai tashi tare da kawo bakin shi saitin nawa. Ina fahimtar abin da yake shirin yi, na yi saurin kau da kaina gefe ta yadda leɓen shi ya kare na sauka akan kumatuna ba leɓe na ba. Ya ɗago ya kalle ni cike da alamun tambaya. Da sauri na tashi na tattara kayan da yayi amfani da su na kai kicin. Wanke su na yi tare da ɗora abincin dare. Ya leƙo kicin ɗin ganin ina girki ya zo ya kashe gas ɗin. A hankali na ɗago na kalle shi amma ban yi magana ba. Kafaɗa na ya ɗaga cikin alamun tsokana. "Hey, hey, chill, ba sai kin yi girki ba yau, zan fita in sayo mana abinci." Sai kawai na juya na sauke tukunyar da na ɗora, na zubar da ruwa tare da rabawa da gefen shi na fita. Ina gaban wardrobe ɗin ina shirya kayan ciki waɗanda na ciro su daga cikin musamman saboda in ɗauke hankali daga tunanukan Abbu. Ya sake shigowa ɗakin, gefen gadon ya samu ya zauna yayi tagumi tare da zuba min idanu waɗanda seriously na dinga jin su a cikin jikina kamar me. Ƙoƙari nake kawai na ci gaba da aikina. Can kusan zuciyata ina so in mishi maganar, sai dai ina matuƙar tsoro abin da zai fito daga bakin shi. Ina tsoron ya amsa min da eh shine, don a haƙiƙanin gaskiya ban san ina zan jefa rayuwata idan haka ta kasance ba. Haka muka wanzu aka kira sallar magariba. Abu ya tashi ya shiga toilet ɗina ya fito ɗaure da alwala ya wuce masallaci. Sai da na ga fitar shi sannan ne nima na ɗaura alwalar na zo na tada kabbarar sallah. A nan kam sallaya na zauna, bayan na gama ina lazumi har aka yi isha'i na yi sallah. Tashi na yi na naɗe abin sallar ina ta ƴan kimtse-kimtse na wanda na zahiri gaskiya ba su da amfani. Ina yi kawai don kada su ɗauke min tunanin Abbu ya dawo daga masallaci. Ɗakin kawai ya leƙo ya ce in fito mu ci abinci. Na fita falon na same shi har ya fiddo plate waje. Na je gefen shi na zauna kawai. Gashi nama ya zuba mana cikin plate ɗin da yogurt a cikin cup. Na sa cokali muka fara ci daga cikin kwanon da ya ba wai don wani abu ko yunwa nake ji ba abincin ba, kawai saboda bana son Abbu ya dame ni da ƙorafi ne. Don a lokacin ko kaɗan bana so in yi magana, gaba ɗaya raina a jagule yake. Abu na ƙarshe da nake buƙatar yi shine in kaɗaice a waje guda in nemi mafita a cikin rayuwa da ta aurena gaba ɗaya. Duk da halin da nake ciki, hakan bai hana ni jin daɗin naman ba, har ma ban san lokacin da na buɗe cikina na ci naman sosai ba, sai na ji cikina ya cika kafin na ƙora da yogurt ɗin. Lokacin Abu ya ture kwanon gefe alamun ya ƙoshi, don haka na tattara kayan na kai kicin, sauran kayan duk na saka su a cikin freezer. Na fito falo, Abu ya zauna kan kujera yana kallon labaran ƙasa. Na shige shi zuwa ɗakin shi ya ƙare, da yake yanzu yawancin kayana ma suna ɗakin, don rage wa kaina wahalar je ka dawo daga wannan ɗakin zuwa wancan. Toilet na shiga na bi brush na fito na shirya cikin kayan bacci tare fesa ƴan turaruka na kwanta. Not that barci nake ji ko kuma gajiya, kawai ina gujewa Abbu ne. Misalin ƙarfe 9 Abbu ya shiga ɗakin. Ina jin alamun shigowar shi na ƙara lafewa akan gado kamar mai bacci. Ina jin ya gama duk abubuwan da zai yi kamar su brush, shafa turare, sa kayan bacci da sauransu. Ina jin lokacin da ya kashe wutar ɗakin kafin in ji alamun hawan shi kan gadon. Na ƙarasa Ƙanƙance jikina sosai ina jin lokacin da ya janyo ni jikinsa, duk da ihun da na ji ana yi min a kunne akan in ƙwace jikina, sharewa na yi, bana so in yi abin da zai sa Abbu yayi zaton idona biyu. Ina jin shi yana laluba ta da na daɗe tashi zan yi koda baccin nake yi in shige jikin ƙirjin Abbu na mai faɗi, yau kam ban yi hakan ba. Bayan lokaci mai tsayi na ji alamun yayi bacci, a hankali na zare jikina daga nashi tare da juyo mishi baya. Wasu siraran hawaye suka gangaro min a kumatu. Ban san yaushe bacci ya kwashe ni ba. Da asubahi Abbu ya tashe ni daga barci ya wuce masallaci. Ina kan sallaya ina karatu lokacin da ya dawo daga masallacin. Kan gado ya hau ya kwanta rigingine. Ban motsa daga inda nake ba har sai da gari yayi sha na rufe Alƙur'anin na mayar da shi inda aka ajiye shi. Na fita daga ɗakin, kicin na shiga na fara shirya break. Abbu ya shigo kicin ɗin ina tsaye ina wanke hanta jikin sink ya tsaya a daidai gefe na na dama. Kwana da ɗaya kacal daga ni har shi mun yi wani zuru-zuru da mu. Hannu ya sa ya kamo haɓata, ƙoƙarin shi nake na son mu haɗa ido, sai na yi ƙasa da nawa idanun na hana shi ganin ƙwayar idanuna. Muryar shi tayi ƙasa sosai cike da damuwa ya ce, "Hemi, me ke faruwa da ke ne Nafisa?" Na ƙara yin ƙasa da kaina na kasa magana. Ya ƙara matsowa kusa da ni sosai har ina jin saukar numfashin shi a kaina. Fuska na ya sake ɗagawa sama. "Talk to me, Nafisa, please look at me." Yadda na yi maganar kamar wanda yake roƙo na yasa na ɗaga idanuna na kalli nashi idanun. Tsananin damuwa da kulawa da na hanga a cikin idanun shi suka sa ban san lokacin da na hawaye suka zubo min ba, sai da na ji ɗumin su akan kumatuna sannan na ankara. Abbu ya ida haɗe 'yar tazarar da ke tsakanin mu tare da rungumo ni a jikinsa. A hankali ya kai hannu bayana yana shafawa a hankali alamun rarrashi. Hakan ya ƙara karya min zuciya.